شيخنا وبارك في أمره ومتعه بالصحة والعافية واحفظه وزويه من كل سوء ومكروه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحرب قائمة وأنت أعزل في النظارة، فإن حركت ركابك فللهضيمة. من لم يباشر حر الحجير في طلاب المجد لم يقل في ظلال الشرف. تقول سليمة: لو أقمت بأرضنا ولم تدر أني للمقام أطوف. قيل لبعض العباد: إلى كم تتعب نفسك؟ فقال: راحتها أريد. يا مكرما بحلة الإيمان بعد حلة الآفية وهو يخلقها في مخالفة الخالق، لا تنكر السلب، يستحق من استعمل نعمة المنعم فيما يكره أن يسلبها. عرائس الموجودات.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan sabuwar Jami'ar Bayero ta Kano. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 16 ga Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 1 ga watan 7 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 80 daidai a cikin wannan littafi, wanda kamar yadda muka sani wannan littafi ne da ya ƙunshi fa'idoji na jan hankali da faɗakarwa da tunatarwa da wa'azantarwa, wanda al'imam Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya tattara. Malam yana cewa: alharbu qa'ima wa anta a'zalu fi an-nadhara, fa in harrakta rikabaka falil hazima. Alharbu qa'ima, ya ce yaki ya kaure, wa anta a'zalu fi an-nadhara, kai kuma ga kanan alhali ba ka da makami a hannunka, kana cikin ‘yan kallo. Fa in harrakta rikabaka, idan har ka motsa likafar abin hawanka, falil hazima, to kayi haka ne dan rashin cin nasara, wato dan rashin nasara. Sannan ya ce man lam yubashir harra al-hajiri fi tilabil majdi, wanda duk bai ɗanɗani zafin garjin rana ba wajen neman ɗaukaka, lam yaqil fi zilali sharafi, ba zai yi baccin ƙailula ba a cikin ko a ƙarƙashin inuwar sharafi. Taqulu Sulaima: law aqamta bi ardina wa lam tadri anni lil muqami utawwifu. Wani mawaki yake cewa, taqulu Sulaima, Sulaima tana cewa, law aqamta bi ardina, zai hana ka zauna a ƙasar mu, wato ka zauna a garin mu, walam tadri anni lil muqami utawwifu, bata san wannan zagaye zagayen da nake ta yi ba dan in samu wurin zama ne. Qila li ba'd al ubadi, an ce ma wani daga cikin masu ibada, ila kam tut'ibu nafsak, har zuwa yaushe zaka ci gaba da wahalar da kanka? Fa qala: rahataha urid, sai ya ce hutu nake nema mata. Mala ya ce alharbu qa'ima, yaƙi ya kaure, wato ana nan ana ta tabka yaƙi, wa anta a'zalu fi nazara, kai kuma kana can a gefe baka da makamin kare kai, kana cikin 'yan kallo.
Waɗanda suke sa abin da yake faruwa a gaba suna kallo. Fa in harrakta rikabaka, lokacin da ka motsa likkafarka kai niyyar shiga wannan yaƙin a haka, falil hazimati, to kai ma ka san ka nufi wato rashin cin nasara ne. A nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a wannan jumlar abin da yake ƙoƙarin ya yi shine wayar da kai, ya wayar da kai kuma ya nuna maka ka zamo a cikin shiri koyaushe. Duk kuma sanda za ka ɗauki wani ƙuduri ko za ka yi wani motsi, to ya kamata ka tabbatar abin da za ka yi daidai ne. Bayan ka gama duk wani lissafi, ka duba gaba, ka duba baya, ka yi duk wani tanadi, to sannan ka ɗauki ƙudurin da za ka ɗauka, musamman ma a cikin wannan gwagwarmaya ta rayuwa yau da gobe. Malam ya ce alharbu qa'ima, wato yaƙi yana nan ana tsaka da yin shi. Yana ishara ne zuwa ga wannan rayuwar da muke ciki. Rayuwa ce da take cike da gwagwarmaya da fafutuka, wato daidai take da filin daga, daidai take da filin yaƙi, saboda abin da take ɗauke da shi na ƙalubale iri-iri da matsaloli daban-daban da fitintunu kala-kala wanda rayuwa take cike da su. Sannan kuma ga wani babban yaƙi da ɗan adam yake fuskanta lokacin da aka halicce shi, kuma har ya koma ga Allah zai ci gaba da wannan fafatawar, shine fafatawarsa tsakaninsa da shedan, wanda wannan yaƙi ne wanda ba zai tsaya ba tun daga lokacin da za a haifi ɗan adam, aka za a haifi mutum, shedan zai fara kawo masa farmaki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da zarar an haifi yaro, shedan zai tsikare shi. Tun daga lokacin zai aje masa waɗanda za su zauna tare da shi su girma, ya girma a gabansu cikin shedanu, wanda ba wani abin da suka sa a gaba sai yadda za su halaka shi. Saboda wannan alkawari ne da yayi wa Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya sa masa ido ya bashi wannan damar, ya ce ya je ya yi, amma ya tabbatar da cewa bayi masu ikhlasi ba zai yi nasara a kansu ba. Ya yi alkawarin cewa ba zai ƙyale ɗan adam ba, saboda abin da ya same shi a sanadiyar Annabi Adam alaihi salam, uba ga ‘yan adam, ya gamu da ƙasƙanci da wulaƙanci, Allah ya koro shi daga rahamarsa, ya la'ance shi. Saboda haka shi kuma yi wa Allah alkawari cewa ba zai ƙyale ɗan adam ba shi ma. Ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Yayi wa Allah rantsuwa ya ce kaga ka wannan da ka bashi daraja a kaina, to har in ka bani jinkiri zuwa ranar gobe alkiyama sai na hallaka zurriyarsa gaba ɗaya. Saboda haka wannan rantsuwa ce yayi gaban Allah cewa haka zai yi. To wannan gwagwarmayar tana nan da ɗan adam yake fuskanta, ya san da ita ko bai san da ita ba, amma akwai ta. Da kai da shedan kuna wani fage ne na daga. Allah subhanahu wataala ya ce alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah alladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Wanda suka yi imani suna yaƙin su ne saboda Allah, wanda suka kafirta kuma suna yaƙin su ne saboda shaiɗan. Allah ce to ku yaƙi, wato ku yaƙi masoya shaiɗan ko amma abotan shaiɗan, inna shaytana kana da'ifa, inna kaida shaytani kana da'ifa, lalle kaidin shaiɗan mai rauni ne. Saboda haka akwai wannan gwagwarmayar. To don haka da ya ce alharbu qa'ima, yana nufin ta fuskar rayuwarka ta addini tsakaninka da shaiɗan, wannan yaƙin yana nan kuma a fagensa ake a nan duniya. A nan kuma za a yi yaƙin a ƙare, ko ka yi nasara ko ya nasara a kanka. Sannan kuma akwai gwagwarmaya ta rayuwa, akwai gwagwarmaya ta rayuwa, za ka yi ta gamuwa da ƙalubale iri-iri da fitintunu kala-kala waɗanda za su yi ta tasowa kana nan. Ɗan adam yana fuskantar fitintunu a bayan ƙasa iri-iri, wanda muna ganin su kullum.
Ba a gama da wannan ba sai ka ji wata sabuwa ta tsiro. Ana kuka da wannan sai ka ga wacce ta fita ta bayyana, har ma an manta da wacce ake ciki saboda girman wacce ta zo sabuwa. To haka ɗan adam yake rayuwa a cikin duniya, zagaye ke da ƙalubale iri-iri da fitintunu kala-kala da rigingimu da rashin gaskiya da zalunci, banda jarraba iri-iri da kuma Allah subhanahu wataala shi yake kawowa, shi yake kawo ta. Jarrabar yunwa, jarrabar fari, jarrabar girgizar ƙasa, mace-mace saboda annoba ko wani abu irin wannan. Wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala shine mai kaddara shi. To shi yasa a nan Ibn al-Qayyim ya wato ya ari kalmar al-harb, wato yaƙi, dan ya suranta maka wannan rayuwar yadda take. Saboda haka yana nufin mu'tarakul hayat, yana nufin gwagwarmaya ta rayuwa, tun daga gwagwarmayar da take tsakaninka da shaidan da zuciyarka, da kuma gwagwarmayar da take tsakaninka da ƴan uwanka, da ƙalubalen da suke yake fuskantar ka. Wani kana da hannu a cikinsa, wani kuma ba ka da hannu, amma haka wasu za su zangwalo maka kuma ya zo su shafe ka. To shi ne sa ce alharbu qa'ima. Sannan ya ce wa anta a'zalu fi nadhara, kai kuma kana nan gaho, ka ki ɗaukan wani matakin da zaka kare kanka, ba ka da makami yayin da aka ce yaƙi ya kaure, kuma kana tsaka da filin daga. In kai mai hankali ne, ai ya kamata ya zanto ka yi ƙoƙarin neman makamin da za ka kare kanka, ka kare rayuwarka. Kana da dukiya, ka kare dukiyarka. Kana da iyali, ka kare iyalinka, ka kare mutuncinka. To wannan mai hankali haka zai yi. Duk sanda aka ce ga yaƙi yana gudana a gabansa, a kusa da shi, to ba zai zauna haka nan kawai ba, shi ya ce kai shi ɗan kallo ne, saboda haka abin ba zai shafe shi ba. Shine a nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana ishara da cewa kai ɗan adam da ka zauna baka da wani shiri tsakaninka da Allah, baka yi kyakkyawar alaƙa ba, haka ba ruwanka da bautar Allah kamar yadda ya dace, ba ruwanka da sha'anin addini, ba ruwanka da ƙarfafa alaƙarka da Allah. Daidai kake da wanda yake zaune ba shi da wani makami. Kamar da ka sani, zikrullah shine babban makamin da yake kare ɗan adam daga sharrin shaiɗan. Kusantar Ubangiji shine ƙara nisantar shaiɗan. Nisantar Ubangiji shine ƙara kusantar shaiɗan. Da zarar bawa ya nisa daga ubangijinsa, to yana ƙara kusantar shaiɗan ne, babban makiyinsa. Allah ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Yanzu kwa riƙi shaiɗan da shi da zurriyarsa masoya ku banni, inji Allah. Ku riƙi shaiɗan da zurriyarsa, shaiɗanu zanto su ne abokan harkar ku, abokan harƙallar ku, min duni, ku ƙyale ni, inji Allah. Wa hum lakum adu, alhalin su kuma maƙiyanku ne. Kamar da maƙiyinka shine abokin harkarka, shine zaka jawo jikinka, amma kamar wanda yake masoyinka mai kula da al'amuranka. Allah ce bi'sa lizalimin badala, tir da wannan canji da azzalimai suka yi wa kansu, mummunan canji haka. To saboda haka in kana son ka samu kariya daga shedan, to ka kusanci Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shine babban makamin da zaka riƙe. Nabi sallallahu alaihi wa sallama hadisansa da dama ya nuna mana ambatan Allah yana daga cikin abin da yake kare ɗan adam daga sharrin shaiɗan. Karatun suratul baqara, karatun ayatul kursi, ce duk mutumin da zai karanta ayatul kursi da daddare, haka zai wayi gari shaiɗan ba zai iya kusantar sa ba. Duk gidan da ake karanta suratul baqara, shaiɗan ba zai iya kusantar wannan gidan ba. Wala yazalu laka min Allah hafiz hatta tusbiha wa hatta tumsi. Man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa yuhyi wa yumiit 100 marra. Tuman da zai faɗi wannan zikirin sau 100 a kullum, to Allah subhanahu kana lahu hirzan min ash-shaytan, za ta zama masa tsari daga shaytan, za ta zama masa tsari daga shaytan. In ya faɗe ta da rana da safe, to za ta zama masa tsari, makari daga shaytan har yamma ta yi. In ya faɗe ta da yamma, za ta zama masa makari daga shaiɗan har garin Allah ya waye. To wannan shine makamin.
Da in ka zauna ba ka da wannan, to kamar kana cikin fagen daga ne, fagen fama, fagen. Saboda haka kaga ka jefa kanka ne cikin halaka da gangan kana sane. To haka nan a cikin sha'anin rayuwa, idan za ka zauna baka ɗauki matakai ne da za ka kare kanka daga abin da zai cuce ka ba, kai saboda rashin tunani da rashin hankali da rashin sanin ya kamata da rashin sanin ciwon kai, anta a'zalu fil nadara, ka koma ka ce kai dan kallo ne, ai kai ba ruwanka, bai shafe ka ba. Ce wa idza harrakta rikabaka, yayin da kuma ka motsa da rikafarka, san rikab shine abin da mahayi yake fara saka, kana fara motsi a irin wannan yanayin da kake ba makamin da kake kare kanka, gashi kuma zaka shiga cikin tsakiyar inda ake fafatawa, to kai ma ka san ina zaka jefa kanka. Shi yasa ce falil hazima, kai ma ka san zaka jefa kanka ne cikin wato rashin nasara. Wannan motsin naka ba zai zama maka nasara ba. Sama wannan yana nuna maka cewa duka rayuwa, duk wani abin da zaka yi, tsaya ka yi masa kyakkyawan shiri. Kada ka fada kawai, ka tsunduma kawai haka nan ba tare da shiri ba, ba tare da wani plan ba, ba tare da ka aje wata khutta ba, haka kawai ka tsunduma ciki. Ko harkar kasuwanci ne, a ce kawai kaga wasu suna wata harka suna samun kuɗi, kawai ka tattara kadarorinka, ka sai da gidanka, ka sai da motarka, ka ce ga wata harka, in aka yi wata ɗaya ana yin ta, to za ka mallaki wata sabuwar mota da sabon gida. An ce maka ana samun kuɗi, gaba ɗaya ka ƙundume kuɗinka, ka je ka watsa su cikin wannan harkar da baka san kanta ba. To kai ma ka san ƙarshe za ka zo ka ciji yatsan nadama ne, lokacin da nadamar ko ba za ta yi amfani ba, komai ya riga ya lalace. Saboda haka ko a harkar rayuwa, kafin ka motsa sai ka yi shiri, ka yi ƙoƙari ka karanci abin nan da ake na kasuwancin, ka karance shi, ka fahimce shi, ka san ta ina ake farawa, ta ina ake sauka, wace irin riba ake samu, wani irin hatsarurruka yake da ita. Duk sai ka san wannan sannan ka yi. To ko menene a rayuwa, kada ka shiga haka kawai babu wani shiri tare da kai. To za ka zama kamar wanda ya shiga cikin fagen yaƙi ne ba makami a hannunsa, babu abin kare kai, babu rigar silke da za ta kare shi daga bullet ko daga suka ko daga tsara. Ya san shi ma kawai ya kai kansa halaka ne, ya zama nama. To wannan shine hikimar da ita wato wannan jumla take kira zuwa gare shi, cewa duk wani abu da zaka yi, to ka tsaya kai shiri, kuma ka sani cewa rayuwa gaba ɗaya a cikin ƙalubale ake, kamar ana tsaka da yaƙi ne wanda yana buƙatar lalle lalle ka yi mata kyakkyawan tanadi. Idan aka zo ta fuskar addini, ka tanadi kyakkyawan ilimi, ilimi sahihi, ilimin da yake dangantaka da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwar magabata, ka fahimci addininka, sannan ya zanto kana da ingantaccen imani a tare da kai, kyakkyawar aƙida wadda za ka fuskanci dukkan wani ƙalubale da wannan ilimin da wannan kyakkyawar aƙidar taka. Idan kuma mutum ya ce ba haka ba, to nan da nan guguwar fitintunu idan ta taso, shaidanu idan suka yi wa kansa, to babu shakka cikin wato sauƙi za su yi nasara a kansa. To sannan mala ya ce man lam yubashir harral hajir, wanda duk bai ɗanɗani zafin garjin rana ba, fi tilabil majdi, wajen neman ɗaukaka, lam yaqil fi dhilal sharafi, to fa ba zai iya yin baccin ƙailula ba, baccin rana a cikin inuwar sharafi, inuwar daraja, inuwar ɗaukaka. Sannan ya kawo wannan baitin na Urwa ibn al-Ward da yake cewa taqulu Sulaima law aqamta bi ardina wa lam tadri anni lil muqami utawwifu. Urwa ibn al-Ward ɗaya ne daga cikin mawaka na jahiliya daga Bani Abs, al-Absi ne, kuma yana daga cikin shu'ara'us sa'alik, irin mawaƙan nan na wato Waɗanda suka rasa komai suka shiga daji ko suka shiga suka tafi bayan gari, suna ƙwace, suna fashi, suna abin nan. Yawanci ma duka ƙabilunsu sun yi bara'a da su, irin su Shanfara. Ƙabilunsu sun yi bara'a da su, sun ce ba ruwansu da su, irin su Ta'abbata Sharran. Saboda haka suna rayuwa a can bayan gari, idan sun ga wani ya zo da ‘yan kayayyakinsa su ƙwace, su yi masa fashi, ko su shigo gari su yi fashi su gudu. Ƙabilunsu sun riga sun sadaukar da rayuwa da jininsu. Saboda haka ba wani wanda za a je neman diya ko ya biya abin da suka sata. To shi Urwa ibn al-Ward yana cikinsu, duk daga baya dai ya zama shi wani shugaba ne a cikinsu, Sayyidu Sa'alik ne. Idan mutum daga ciki irin wannan 'yan iskan 'yan daba gari ya rasa makoma, to shi yake zuwa ba shi mafaka, ya ba shi kariya, ya ba shi almuhim da ya yi suna, yana da cikin mawaƙan jahiliya. To shi ne yake cewa taqulu Sulaima, Sulaima sunan mace ne, tana cewa lau aqamta bi ardina, zai hana ka zo garinmu ka zauna? Wato tunda dai kana so na, to me zai hana ka baro inda kake ka dawo cikinmu ka zauna tare da mu? Saboda ka kaga zaka ganni kullum, zaka haɗu da ni kullum, za mu zauna mu hira tare ko da yaushe. Kaga karewar soyayya kenan, ka baro komai naka ka dawo ka tare a garinmu, ka tare a ƙofar gidanmu, kullum kana zare a ƙofar gidanmu. Saboda haka ba ka da aikin yi sai wannan. Ce me za hana ba za ka yi ba? Shine shi kuma sai ya ce walam tadri anni lil muqawimi utawwifu. Ce amma ita bata san cewa ina ta kai zariya in kai koro in kai mari dan in samu wannan mazaunin ne ba. Wato duk fafutukar da nake yi da yawon da nake a duniya, in shiga nan in fita, in shiga in fita, so nake in samu abin da zan zo in zauna daram ba mai iya ture ni. Idan ya zanto bai yi wani tanadi ba, ya ce zai zo, ai kaga rana ɗaya rana tsaka za a yi waje da shi. ‘Yan uwanta za su dake shi, za su kore shi, za su iya kashe shi ma. Saboda sau haka yanzu haɗuwar tasu yake wa tanadi, don haka da ta ga yayi nisa ba ta ganinsa, kar ta ɗauka ko baya son ya zo ya zauna ya tare da ita ne, a'a, wannan tarewa yake wa tanadi. To Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, da wannan nassin da kuma nassin ƙarshe shine wannan asar da ya kawo na cewa an ce ma wani bawan Allah, qila li ba'd al-ubbad ila kam tut'ibu nafsak, har zuwa yaushe zaka ci gaba da wahalar da kanka? Qala rahataha urid, ce a ina nema mata hutu ne. Waɗannan nusus guda uku, da maganar farko man lam yubashir harra al-hajir, da magana ta biyu shine wannan baitin taqulu Sulaima, baitin Urwa ibn al-Ward, da kuma magana ta uku wannan asar din, dukkaninsu abu ɗaya suke nunawa, wato suna gudana ne a magudana guda ɗaya. Magudana ce ta tarbiyya, magudana ce da yake son ya janyo hankalin mai karatu akan cewa dole ne idan mutum yana son ya samu hutu, ya samu biyan buƙata, ya samu ɗaukaka, ya kai ga wani mukami, ga wani matsayi, ga wani mataki da za a riƙa magana a kansa, ana hirarsa, to dole ne ya yarda cewa sai ya wahala, dole ne ya yarda cewa sai ya haƙura da hutu daga farko, sai ya jingina hutu da kasala da san jiki da mutuwar jiki, duk sai ya aje wannan, sai ya tashi ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, sai ya tashi ya hana wa idonsa bacci, ya hana wa jikinsa jin daɗi, ya ƙaurace wa jin daɗi a rayuwarsa. To a haka ne zai kai ga cimma buƙatarsa na samun ɗaukaka idan ɗaukaka yake so, na samun wani babban matsayi idan shi yake nema, in dukiya ce ya samu dukiyar da zai yi alfahari da ita. Dole sai ya yi wannan wahalhalu, amma ba zai samu wannan ba ta hanyar burace-burace, ta hanyar buri da ainihin zaunawa a ita rubuce-rubuce a takardu, amma babu wani motsi. Dole sai ya yi abin nan. To haka nan ta ma rayuwar duniya, rayuwar lahira haka take.
Kakka zaci cewa a lahira zaka samu hutu, ka samu gidan aljanna baka wahala a nan duniya ba. Dole sai ka haƙura da hutu a nan duniya, ka sadaukar da komai sannan ka samu. Haka nan ilimi, ba ka samu ilimi ba haka kawai ka rintsa idan ka buɗe kawai ka ji ka ƙwaƙwalwarka ta cika da ilimin da kake buƙata. In ilimin addini ne, ka ji ka kawai ka zama wani gangaren a Alƙur'ani, ka zama wani masanin hadisi, masanin fiqh, masanin luga, kawai saboda ka rintsa idan ka buɗe kawai sai ka ganka haka. Ko ka yi bacci ka tashi ka yi miƙa ka huta, shikenan sai ka je ka cika ka zama shakundum na ilimi. Sai ma ka san ƙarya ce, ko a mafarki hakan ba za ta faru ba, ballantana da gaske. Saboda ka sai ka yi ƙoƙari. To haka nan lahira ita ma ba a samun ta haka kawai, haka kawai siddan, ba ka yi komai ba, haka kawai ka ci ka sha ka ƙoshi ka miƙe ka yi bacci ka yi gyatsa, kuma shi kenan a zo lahira kuma a ce tafi firdausi. Ta ina? Shi yasa Allah ce laisa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab. Abun ba bai dangana da burace buracen ku ba ko burace buracen ahlil kitab. Man ya'mal su'an yujza bihi. Duk wanda zai yi ba daidai ba, to za a saka masa da irin abin da yayi. Kakkaza cewa kai abu ba daidai ba kuma ka riƙa burin cewa ai kai waye, kai waye, kana wani cika baki, kana wani alfahari, kana wani kai kaza kaza kaza. Allah ce duk ba wannan ba ne wallahi. Man ya'mal su'an yujza bihi. Duk wanda ya ba daidai ba, Allah ce sai mun saka masa, sai mun saka masa da irin sakamakon da abin da yayi. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Kuma baya ga Allah ba zai samu wanda zai jibince shi ba, wani masoyinsa da zai tsaya masa a lahira ya bashi kariya, ko kuma wanda zai taimaka masa, ko wani lauya ƙwararre, ko wani san, duk babu su a lahira. Aikin da kai shi zaka girba. Saboda haka abin ba guri ba ne, ba cika baki ba ne, ba cika baki ba ne, aiki ne. Tashi kai aiki. Aikin nan dole sai ka sadaukar, sai ka sadaukar da hutu, sai ka sadaukar da lokacinka, sai ka sadaukar da abin da yake mai daraja a gurinka don ka samu abin da ya fi daraja. Shi yasa ya ce man lam yubashir harral hajiri, wanda bai ɗanɗani zafin garjin rana ba. Garjin rana shine lokacin da rana take tsaka, take tsananin zafin nan, shine waqtu zahira. Anan ishara ne zuwa ga kullu anwa'il mashaqqa. Wannan harrul hajir yana nufin kowane irin nau'i na wahala da gajiya da sadaukarwa da fuskantar duk wani ƙalubale, duk ya shiga ƙarƙashin harral hajir, zafin garjin rana da yake nufi. To duk wanda bai sha zafin garjin rana ba fi talabil majdi, wajen neman ɗaukaka, lam yaqil fi zilal sharafi, to fa ba zai yi baccin ƙailula ba a ƙarƙashin inuwar sharafi, inuwar daraja. Baccin ƙailula shine baccin da yake kasancewa gabanin azhar, gabanin kusa da dab da azhar mutum ya dan kwanta ya huta, shine ake kira ƙailula. Dan bacci ne ɗan gajere da ba shi da tsawo. To wannan baccin ƙailula yana ishara ne zuwa ga al-istiqrar wa tuma'nina, nutsuwa, ka samu nutsuwa, ka samu samun girbar abin da ka shuka. Ma'ana in dai baka tsaya ka sadaukar da rayuwarka ba, ka haƙura da jin daɗi wajen neman abin da zaka ke nema na lahira ba, to ba za ka samu wannan hutun da lahira ba. Kuma a sha'anin duniya ma haka, idan baka yarda ka tsaya ka yi fafutuka da kanka ba, kawai ka mimmiƙe a gida ka ce ɗaukaka za ta zo ta same ka kana gida, idan ilimi ne zai zo same ka, idan dukiya ce za ta zo same ka, idan wani matsayi ne na siyasa, na shugabanci za ta zo same ka kawai kana gida kana kwance, to kai ma ka san cewa wannan abin ba zai samu ba. Tatsuniya ce kawai kake fama da ita. A nan zilalu sharaf, inuwar sharafi da yake ishara, yana ishara ne zuwa ga rifa'a da makana, ɗaukaka da wata daraja a cikin al'umma, ko cin nasara, ko kuma babban abin da mutum yake buri, mumini, babban abin da mumini yake buri shine wa ridwanu minallahi akbar, samun yardar Allah da samun gidan aljanna da ni'imarta.
Rana gobe kiyama. Idan mutum ya ce shi ba zai tsaya bi Allah ba, yana ganin dokoki da hukunce-hukuncen da Allah ya shi faɗa masa, yana ga sun masa tsauri, shi akwai wahala a ciki, to kada ya zaci cewa kuma wai kawai idan ya mutu kuma Allah zai kai shi aljanna. A'a, sai ya sha daɗinsa a nan, ya more, ya bi shaiɗan, ya bi son zuciyarsa iya yadda yake so, to amma ya sani abin da zai girba fa shine abin da ya shuka. Ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil harr qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun falyadhaku qalilan falyadhaku kathiran falyadhaku kathiran. To masu alaran mumin ne sun yawa, ni ban san nawa zan ji ba. Falyadhaku qalilan wa liyabku kathiran jazaa'an bima kanu ya'malun. Allah ya ce fariha al-mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. Al-mukhallafuna waɗanda suka yi zaman su suka ki fita yaƙi tare da annabi, suka yi zaman su sun yi ta farin ciki za ba su fita tare da annabi ba, su ne munafikai. Al-mukhallafuna waɗanda aka bar suka yi zaman su a gida khilafa rasulillahi, suka saba wa annabi, suka ibin sa yaƙi, to suna ta farin ciki. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, suka ki su yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu cikin tafarkin Allah. Wa qalu, suka ce wa junansu, la tanfiru fil har, kada ku fita yaƙi cikin tsananin zafin nan, ana tsananin zafi haka kawai ku fita ku je ku ce wai kun tafi tare da manzon Allah, wai za ku yi yaƙi haka kawai ku jefa kanku cikin wahala. La tanfiru fil har. Allah ce kul, ka gaya musu, naru jahannama ashaddu harran, wutar jahannama ta fi tsananin zafi, law kanu yafqahuna, da suna ganewa. Da haka falyadhaku qalilan, don haka su yi dariya amma kaɗan, dariyar da za su yi ta farin ciki, wai su masu wayo ko wayayyu, su ba za su wahalar da kansu ba akan addini. Haka kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam haka kawai ya zo ya ce da su a fito, ga tsananin zafi ana yi, kawai a ce za a tafi Tabuka, za a je a yaƙi Rumawa, su ba za su iya ba. Saboda haka su wayayyu ne, da haka suna ganin ba za su kashe kansu ba haka kawai akan addini. Da haka su zauna a gida suna ta dariya, wai waɗancan marasa wayan gidadawa sun mai da addini wani abu mai tsanani, sun ɗaukar wa kansu wahala, suna musu dariya. Allah ce dariya da za ku yi kaɗan ce, amma za ku yi kuka mai yawa nan gaba saboda abin da ku kasance kuna aikatawa. To wannan shine wanda duk ya ce da jin daɗi zai fake da shi a nan rayuwarsa ta duniya, ba ruwansa da yabi Allah subhanahu wata'ala, yabi manzansa sallallahu alaihi wasallama, yana ga cewa addinin ya masa tsauri, to kada ya tunanin cewa gobe kiyama zai samu hutun da yake buƙatar ya samu a lahira. Dole sai ya wahala a nan duniya, ya bi Allah, sannan kuma a lahira sai ya girbi sakamakon wahalarsa. Wannan baiti shi kuma na Urwatu ibn al-Ward da yake cewa taqulu Sulaima law aqamta bi ardina, yana ishara zuwa ga wannan baiti ne, ba wai baitin yana nufin abin da ya kunsa na cewa wannan yana abin din masoyiyarsa ba, a'a. A nan Sulaima yana nufin duniya. Duniya tana kiranka, ka zo, ka zo, ga gurin zama, kai ɗan duniya. Ita Sulaima ɗin ita ce duniyar, tana kiranka ka dawo ga rayuwa, ka more. Law aqamta bi ardina, ka more, ga inda zaka zauna ka more, shine ka ji daɗin duniya, ka more wa rayuwarka. To shi kuma ya ce walam tadri anni bil muqami utawwifu, ni ma wannan zuriyar da nake yi da wahalar da nake yi da kauda kai da na yi da kanta, ina harin wani guri ne da zan samu wani gurin zama na har abada. A wannan gurin zaman na ta ba na har abada ba ne, gurin zama ne na je kana yi ka, sannan wanda kowane lokaci ana iya raba ka da shi. Duniya ce, kowane irin rayuwa kai, kowace irin Kowane irin tsawon ran kai, kowace irin dukiya ka tara, kowane irin mulki kake da shi, duk wani abu kake takama da shi, akwai wanda suka samu fiye da naka kuma yau ba sa duniyar. Idan tsawon rai kake nufi, ko wanda suka yi tsawon rai fiye da naka lokacin da ake shekara 1000 a duniya, ina masu shekarar 1000 a duniya suke yanzu? Babu su, babu alamar su, ba a jin ɗure su. Ashe kaga shekaru yawan su ba su ne za su sa ka zama a duniya ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba wani da muka sanya ma dawwama a bayan ƙasa gabaninka, kowa ya zo sai ya tafi. Idan dukiya kake takama da ita, akwai wanda suka mallaki dukiya fiye da taka, amma yau suna ina? Irin su Karuna, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin. Yana ji yana gani da dukiyar tashi, ƙasa ta haɗiye shi, ta haɗiye dukiyarsa da gidansa da duk abin da ya mallaka. Duk waɗannan da suke masa liking, suke masa comment, ba wani wanda ya iya kawo masa ɗauki ko ya taimaka masa. Kamar ɗan TikTok ne ko ɗan Facebook da zai yi ta rashin mutunci a Facebook, ta zage-zage, ran da duk aka zo aka tafi da shi, duk masu like ɗin da ba wanda zai taimaka masa, sai dai a yi ta post, an kama shi, an kama shi, ba abin da za ka iya zai maka. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin. Shi kuma a can izo na fata, ba zai iya taimakon kansa da komai ba. Wani firi firi, wani firi firi, duk ba shi ba ne. To haka nan idan mulki kake ji, ina Fir'auna? Alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsir am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Fastakhaffa qaumahu wa ata'uhu. Alaysa li mulku Misr, mulkin Masar duk ba na ba ne. Wa hadhihi al-anhar, ga koramunan suna gudu ta ƙarƙashin gidaje na, fankama fankama na alfahari, na gani a fada. Ba kwa gani ne? Yanzu kwa daidaita ni da wannan wulakantaccen, yana nufin Annabi Musa, wanda ko magana bai iya ba, na fi shi iya magana, amma yana ina? To saboda haka shi ya ce da ita, walam tadri anni lil muqami utawwifu, ina neman gurin zama ne na gaskiya, ina neman inda idan naje naje kenan, kuma in gurin da na samu mai daɗi ne, babu maganar ya wuce. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha, tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al-kafirin an-nar. Ce misalin aljannar da aka yi wa masu takawa alkawari da ita, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinta, ukuluha da'imun wa dhilluha, kayan marmarinta na ci suna nan dimin da'iman ko da yaushe, haka nan inuwarta tana nan ba ta gushewa. Saboda haka ni ina neman abin da baya gushewa, amma dan in zo in zauna a wajenki, wannan wani abu ne wanda aka ga dama rana ɗaya za a kore ni. Saboda haka ya ce walam tadri anni lil muqami utawwifu, utawwifu ay atufu wa ajubu al aradi wa asiru fil fayafi, ina yawo, ina shiga ƙasashe, ƙasa ƙasa, ina yawo cikin sahara, ba dan komai ba, ina neman in samu gurin zama na dindindin. To haka ya kamata kai mumini na gaskiya ka gaya wa duniya, ka gaya mata cewa ba ka zo ne ka zauna a cikinta har abada ba, kuma zamanka a cikinta in dai baka tashi ka nema wa kanka lahira ba, to ba zai amfane ka ba. Saboda ka kai kana nema wa kanka wata ni'ima ce ta har abada wacce ba ta yanke ba. Qila li ba'd al-ubbadi, wani daga cikin masu ibada aka ce da shi, ila kam tut'ibu nafsak, har zuwa yaushe kake wahalar da kanka? Qala rahataha urid, ce hutu nake nema wa kannawa.
Wannan wahalar da nake yi ba wahalar da kaina nake yi ba, kan nawa nake nema wa hutu, kan nawa nake nema wa hutu. Wannan yana ishara ne zuwa ga asar da Ibn al-Adim ya fitar a cikin littafinsa Tarihu Halab, jalladi na 8, shafi na 3572, daga Sufyanu Thauri yake cewa naje Rabi ibn Husayn, wannan tabi'i da ya shahara da ibada da zuhuri da tsoron Allah. An ce da shi, law arahta nafsaka, me yasa ba za ka hutar da kanka ba? Saboda koyaushe cikin bautar Allah yake, inda daddare ne cikin ƙiyamun laili yake, inda rana ne azumi yake. Saboda haka ba ya da wani lokaci da zaka same shi ba cikin bautar Allah. Saboda haka duk ya rame, ya zama wani iri. Saboda haka sai makusantansa suke masa wa'azi, ba za ka sauƙaƙa wa kanka ba, ba za ka sauƙaƙa wa kanka ba, wannan abu da kake yayi yawa. Mahaifiyarsa da ta gan shi yana kuka ko da yaushe cikin kuka, ta ga tashin hankali a tare da shi. Farko farkon lamarinsa ba ta san menene ba. Ta zo ta sa shi a gaba, ta ce, wai kisan kai kai wannan, ko kisan kai kai, waɗanda kai wa kisan kan nan in suka ga haɗin da ka shiga, ai lalle za su tausaya maka. Ka duba yadda ka zama, ka rame, kullum cikin kuka, wiwi da nadama da waye da waye. Wani irin kisan kai ne kai? Ya ce, eh, kisan kai ya cewa ka kashe? Mu je mu nemo ƴan uwan wanda ka kashe, gaya musu halin da kake ciki. Na tabbata suka ga halin da kake ciki za su yi maka abuwa. Gaya min wanda ka kashe. Ya ce, kaina na kashe. Ce, kaina na kashe. To shine a nan ya ce rahataha urid. Wannan wahalar da kuke gani ina wahalar da kaina, ina nema wa kaina ne hutun. Yana nuna musu cewa duk mai son ya kai wannan gaya ta samun hutu a gurin Allah a gidan aljanna, to ba zai same shi ba ta hanyar bacci da kasala da mutuwar jiki. Ya zauna kawai sai dai ya bacci ya farka, baya tashi ya ibada, baya tashi ya karatu, baya komai, kuma ya ce yana son ya samu hutu. Dole sai ka sha wahala. Ta aljanna haka take, kewaye take, baibaye take da wahala. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Anas da Imam Muslim ya ruwaito, huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bis shahawat. Huffatil jannatu bil makarih, an kewaye aljanna da abubuwan da rai baya so, ababan ƙi wanda rai baya so, saboda wahalar su, saboda ba su yi daidai da son zuciya ba. A kewaye take da su. In kana son ka shiga aljanna sai ka keta, sai ka shiga ta cikin su, sai ka shiga cikin su ka wuce sannan ka kai gare ta. Ita kuma wuta sai aka kewaye ta da sha'awa sha'awace. Saboda haka duk abubuwan da suke kewaye da ita abin da ranka yake so ne. Saboda haka wannan tarkon da shi za abin da za ta yi amfani ta ja ka zuwa gare shi. Da haka aka ce wa Imam Ahmad, mata yajidu al-abdu ta'amar raha, mata yajidu al-abdu ta'amar raha, yaushe bawa zai samu ɗanɗanon hutu, yaushe bawa zai huta? Saboda Allah subhanahu wataala yana cewa laqad khalaqnal insana fi kabad, laqad khalaqnal insana fi kabad. Hakika mun halicci mutum cikin wahala. Al-kabad, Ibn Abbas da Sa'id ibn Jubair sun fassara shi da ta'ab wa shidda wa nasab. Mun halicci ɗan adam a cikin wahala, duka wahala, duka rayuwarsa wahala ce.
Tun daga haihuwarsa har ya koma ga Allah cikin wahala yake. To haka muka halicci ɗan adam a cikin wannan wahalar. To yaushe ne zai huta? Shine aka tambaye Imam Ahmad, mata yajidu al-abdu ta'amar raha? Sai ya ce inda awwalu qadamin fil janna, lokacin da ya ji kafarsa ɗaya ta shiga aljanna. Daga ya ji kafarsa ɗaya ta shiga aljanna, to ya fara ɗanɗanar hutu kenan. Amma rayuwar da zai yi a nan duniya a cike take da wahala. Ibrahim al-Harbi yana cewa ajma'a uqala'ul umma, duka masu hankali cikin al'umma sun yi ijma'i annan na'ima la yudraku bin na'im. Ajma'a uqala'ul umma annan na'ima la yudraku bin na'im, wa man athara ar-rahata fatathu ar-rahatu. Cewa ni'ima ba a samunta da ni'ima, da jin daɗi ka samu kuma jin daɗi na lahira, ka more a nan ka yi abin da ranka yake so, kuma a lahira ka samu abin da ranka yake so, ba zai yiwu ba. Sai ka haƙura da abin da ranka yake so a duniya don ka samu abin da ranka yake so a lahira. Ce faman atharar rahata fatathu rahatu, wanda ya fifita hutu to zai rasa hutu kuma. Ga fifita hutun duniya to za ka rasa kuma na lahira. Ibn al-Qayyim a cikin Miftahu Daris Sa'ada, mujalladi na biyu, shafi 895, bayan ya kawo wannan magana ta Ibrahim al-Harbi, sai yake cewa inna man athara ar-raha fatathu ar-raha, wanda duk zai fifita hutu a nan duniya to zai rasa hutu kuma a lahira. Wa anna bihasabi rukubi al-ahwali wa ihtimali al-mashaqi takunu al-farhatu wal madalla, gwargwadon yadda ka fuskanci ababen tsoro a nan duniya, gwargwadon yadda ka tinkare su, gwargwadon yadda ka jure wahalhalu, to gwargwadon haka kuma za ka samu farin ciki da jin daɗin lahira. Fala farhata liman la hamma lahu, wanda duk bai shiga damuwar duniya ba akan addininsa, akan neman yardar Allah, to ba zai samu da lahira ba. Wala ladzata liman la sabra lahu, wanda duk bai yi haƙuri ba, to ba zai samu jin daɗi ba. Wala na'ima liman la shaqa'a lahu, wanda duk bai wahala a nan duniya ba, to ba zai samu ni'imar lahira ba. Wala rahata liman la ta'aba lahu, Ibn al-Qayyim ya ce babu hutu ga wanda bai sha wahala a nan ba. Bal idza ta'iba al-'abdu qalilan istaraha tawilan, idan bawa yayi wahala a nan ir kaɗan, wahala ir kaɗan, to zai samu hutu mai tsawo. Tunda duk abin da ka sani a nan duniya ɗan kaɗan ne, mata'un qalil ne. Duniya ba wani abu ce, ir kaɗan ce. Nama masali wa masalud duniya karakibin istadalla tahta shajaratin thumma qama fatarakaha, haka annabi ya ce. Kamar mutum ne ya zauna ƙarƙashin duniya, ƙarƙashin itaciya ya huta, matafiyi ne ya zauna a ƙarƙashin inuwar itaciya ya huta, sannan ya gama hutu ya tashi ya batta. To haka duniya take. Wa idza tahammala mashaqqata as-sabri sa'atan qadahu li hayati al-abadi. Ibn al-Qayyim ya ce idan ya jure wahala ta ɗan lokaci a nan duniya, to wannan zai ja shi zuwa ga rayuwa ta har abada. Wa kullu ma fihi ahlun na'im al-muqim fa huwa thamaratu sabri sa'a. Duk abin da waɗanda 'yan aljanna za su shiga su more su ji daɗin sa na ni'ima, to sakamako ne na ɗan haƙuri da suka yi a nan duniya. Wa kullama kanat an-nufusu ashraf wal himmatu a'la kana ta'abu al-badani awfar wa hadhuhu min ar-rahati aqall. Duk sanda ya zanto zuciyar mutum tana ji da sharafi da daraja da ɗaukaka, himmarsa kuma tana da yawa, yana da yawan, yana da girman himma da ƙoƙari, to babu shakka wahalar da zai sha a jikinsa tafi yawa, sannan ɗan hutun da zai samu kaɗan ne. Kamar yadda Mutanabbi yake cewa idza kanat an-nufusu kibaran ta'ibat fi muradiha al-ajsam. Idza kanat an-nufusu kibaran, idan zuciya ta manyan mutane ce, yana da babban zuciya, to jiki ko zai sha wahala domin cimma muradinta. To duk gwargwadon irin himmar abin da kake hangowa na buƙatarka, gwargwadon yadda zaka wahalar da jikinka don samun wannan abu. Imam Muslim a cikin sahihinsa, sahihin littafinsa, ya kama maganar Yahya ibn Abi Kathir wanda yake cewa la yunalu al-ilmu bi rahatil jism. Ba samun ilimi da hutu. Samu ilimi amma kuma ta hanyar hutu, ta hanyar ka kwanta, ka yi bacci, ka shagala, ka sha'afa, ita wasanni, ka ce kuma a haka za ka samu ilimi. Da wannan kana yaudarar kanka ne kawai. Sannan Ibn al-Qayyim ya ce wala raiba inda kulli aqilin, babu shakka ga dukkan wani mai hankali, anna kamalar raha bi hasabi ta'abi, gwargwadon wahala gwargwadon yadda zaka samu jin daɗi, kamal hutu. In ka samu cikakken hutu, to ka sha wahala a farko. In ka sha wahala a farko, za ka samu cikakken hutu. Duk wanda ka gan shi daga ƙarshe ya samu wani abu, ya zama wani abu, to in ka koma farkon rayuwarsa ka bincika ka ga irin wahalar da ya sha, ba haka kawai hutun ya zo ya same shi ba. Wa inna ma takhlusu ar-rahatu wal ladhatu wan na'imu fi daris salam. Babu inda za a samu hutu tsantsa, a samu ni'ima tsantsa sai a lahira, sai kuma a aljanna. A nan rayuwar cike take da ƙalubale, cike take da fitintunu da masifu da ɓacin rai. Duka wannan rayuwar haka take. Saboda haka babu ta yadda za a yi ka samu cikakken hutu yadda kake so har sai ka je lahira, har kuma sai ka samu aljanna. Wa amma fi hadhihi ad-dar fa kalla wa lamma. Shi amma a nan duniya ka samu cikakken hutu, kalla fafau wa lamma, lokaci ba zai yi ba, har yanzu ba zai yi ba. Ya zo a cikin tarihu Dimashq daga Muhammad ibn Ali al-Kittani, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa man talaba ar-rahata farrahatu adamu ar-raha. Man talaba ar-raha farrahatu adamu ar-raha. Wanda da yake son hutu, to ya sani samun hutu shine rashin hutu. Samun hutun shine ka rasa hutun da farko, shine zaka samu hutun daga ƙarshe. A lafazin riwayar a tarihu Baghdad ya ce man talaba ar-rahata bir-rahati udiba ar-rahatu. Wanda ya ce ta hanyar hutu zai samu hutu, to zai rasa hutu. Ka samu hutu ta hanyar hutu, to ka rasa hutu. Na'am. Duk wahalar da zaka sha a nan duniya ba komai bace idan ka je lahira kaga girman sakamakon da Allah zai baka. Duk wata irin sadarkarwa da kai a nan duniya, duk yadda kake jinta, in ka je lahira kaga girman sakamakon da Allah ya baka, sai kaga ashe baka sha wahala a duniya ba. Imam Ahmad ya ruwaito daga Muhammad ibn Abi Umaira, ɗaya daga cikin sahabbai ne, yake cewa law anna abdan kharra ala wajhihi min yawma wulida ila an yamuta haraman fi ta'ati Allah la haqqarahu dhalika al-yawm ولود أنه رد إلى الدنيا كيما يزداد من الأجر والثواب. Yake cewa da a ce ɗan adam, da a ce ɗan adam bawa tun lokacin da aka haife shi zai faɗi ya yi sujjada, don haka ya yi ta jan goshinsa a ƙasa tun daga haihuwarsa har ya tsufa ya mutu a haka cikin ɗa'ar Allah. A ce cikin ɗa'ar Allah zai sa goshinsa a ƙasa ya yi ta gurza shi da ƙasa har mutuwa, har tsufa ya zo masa, har ya mutu a haka. La haqqarahu zalika al-yau. In aka je lahira sai ya rena wannan wahalar da yayi saboda girman sakamakon da zai gani. Saboda haka sai yayi fatan shi a dawo da shi duniya ya ƙara fiye da yadda yayi wannan wahalar da yayi ta wadda tafi wannan. Dan me? Dan ladar da zai samu da sakamakon da zai samu ya ƙaru. Saboda duk wahalar da zaka sha akan tafarkin Allah a nan duniya, to ba komai bace lokacin da zaka ga sakamako. Lokacin da aka sakamako. Shi yasa ba wanda zai yi fatan dawowa duniya irin shahidi wanda ya kashe shi saboda Allah. In ya je ga irin abin da Allah ya tanada masa na lada, sai ya Ubangiji a mayar da ni duniya dan a ƙara kashe ni in kuma dawowa a ƙara mu. Zai yi fatan ya dawo a kashe shi ya kuma dawowa a kashe shi.
Saboda me? Saboda girman abin da ya gani na lada a ranar gobe kiyama. Wannan asar din ya zo mauqufi. Imam Ahmad ya kawo shi da farko da isnadi mai rauni marfu'i a Musnad, sannan sai ya sake kawo shi da wannan isnadin wanda yake nuna maka cewa wannan lahu hukmun rafi'i, saboda sharaɗinsa a cikin Musnad shine ka a hadithul marfu'a, ba mawqufa ba. Saboda ka kawo shi a ƙarƙashin hadisi a cikin Musnad dinsa yana nuna cewa hukuncinsa hukuncin raf'i, kuma isnadinsa isnadi ne wanda yake sahihi. Ibnu Abi Asim a cikin Al-Ahadul Mathani da ya kawo wannan asar din, ƙarshe sai ya ce ahsabuhu zakarahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ina tsammanin ya ambace shi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma abu ne da ba zai yi a faɗe shi da ainihin ijtihadi ba. Saboda haka ashe idan mutum yana son ya huta a lahira, to ya haƙura da dukkan wata wahala da zai sha wajen bin Allah, ya haƙura ya bi Allah, ya haƙura ya bar saɓan Allah. In yi wannan haƙurin na ɗan lokaci ne, na iya rayuwarsa ne ta nan duniya, can kuma zai haɗu da hutu na har abada. Allah ka samu dace, Allah ka ba mu hutu na har abada. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.